Karatu in babu ka'ida, wallahi zaka faɗa rami. Shi yasa ba wai so aka ka karanta ɗaya ba, hankalin ka ya zama to yana tare da kai. Shi ko in babu ka'idodin ilimin ba za ka gane karatu ba. To a nan sai ka ce ana ran mafihi khilafun. Rike da kyau, nan kana iya cewa a fatawar waɗansu malamai hum ɗin nan babu taglibi janibin dhukuri ala janibin inath. In kuma an ka ce akan wani ra'ayi, sai ka ce akwai taglibi janibin dhukuri ala janibin inath, dan akwai malaman da suke ganin akwai mata annabawa. Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi, sun ka ce to wannan yana ai mata wahayi. Maryam ma wasu na ganin ba annabi ya ce, don an ce Allah ya ce fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiya, shi ko baya zuwa sai ga mutane wanda suke annabawa. Amma zance mafi in
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.
ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه
Na'am.
إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
Na'am, kamar yadda yake tafsirin mu yake tafiya, muna farawa ne da ilmul munasabat, haka ne ko ba haka ba? Bayan munasabat, tunda babu asbabun nuzul, sai mu je zuwa ga al-mufradat. Bayan al-mufradat, sannan kuma sai mu yi mi, sai mu koma zuwa ga bayani na waɗansu mas'aloli da suka zo ƙarƙashin aya, ko mas'aloli lughawiyya, ko mas'aloli dai ga sunan daban-daban. To thumma ba'athna min ba'dihim, mun faɗa cewa wannan aya tana da alaka da ayoyin da sun ka gabata tun daga buɗe kissa Annabi Nuh alaihi wa ala nabiyyina afdalus salati wa atammu taslim, tunda an ce watlu alaihim naba'a nuhin, a ba da labarin Annabi Nuhu. Bayan ƙara kissa Annabi Nuhu, thumma ba'athna min ba'dihi, damiri na kuma zuwa ga wa? Zuwa ga Nuh. Bayan shi an turo manzanni, faja'u ila qaumihim faja'uhum bil bayyinati fama kanu liyu'minu bima kadzabu, an gane ko, bihi min qabl. Jiya bayani ya gabata. Fama kanu liyu'minu, busu kasance ba su mutanen manzanni, liyu'minu, su yi imani, bima kadzabu bihi, da abin da mutanen Annabi Nuhu sun ka ƙaryata, ko kuma da mutanen Annabi Nuhu sun ka ƙaryata Annabi Nuhu, domin bihi ai bi mithli ma ja'a bihi Nuhin, ko bihi ai bi Nuhin. Kenan su kafirai ba su kasance za su yi imani da irin abin da Annabi Nuhu ya zo da shi ba, ko kuma za su yi imani da Annabi Nuhu ba. Dan wanda ya karyatar da wani annabi ya karyatar da annabawa gaba ɗaya, wanda ya karyatar da mu'jizar wani annabi ya karyatar da mu'jizojin annabawa gaba ɗaya. Waɗansu malamai kuma dama mun faɗa jiya sun ce fa ma kanu li yu'minu bima kadzabu min qabl, duk yana komawa ne zuwa ga wato al'ummomin annabawa. Mutanen Annabi Nuhu ba su da zamiri ko guda a nan. Kenan fama kanu li yu'minu, fama kana qaumur rusul li yu'minu bima kadzabu bihi min qabl, bima kadzabu bihi min qabl, ga abin da sun ka ƙaryata can gabani, ma'ana dama sun kasance akan shirka, sun yi itiqadin ta, dan haka ba za su ja da baya ba. Kazalika natba'u ala qulubil mu'tadin, kama haka ne muke yumkewa akan zukatan yan ta'adda. Duk da yake akwai qira'o'i a nan, jiya mun manta ba mu bayanin wannan ba, akwai qira'a kazalika yatba'u ala qulubil mu'tadin. In mun kadiba cikin ad-durrul masun fi ulumil kitabil maknun ya kawo wato waɗansu qira'at waɗanda suke ƙarƙashin wannan aya. Duk da yake ba dole ba ne sai mun kawo wato waɗannan qira'at kin, dan haka dai ka sani akwai qira'a natba'u. Wannan qira'a ta natba'u qira'a ce mi? Ita ce qira'a mutawatira. Amma akwai qira'a kadhalika yatba'u, qira'a ce shadha, ad-damir yarji ila Allah, kadhalika yatba'u Allah kina ala qulubil mu'tadina. Ina fata an fahimce ni. To kamar yadda muka yumke zukatansu, haka ne muka yumkewa akan zukatan yan ta'adda. To bayan wannan, thumma ba'athna min ba'dihim Musa. Ga mai harda kaga thumma ba'athna min ba'dihi shine farko, na biyu kuma thumma ba'athna min ba'dihim, saboda Annabi Nuhu mutum guda ne sai an ka ce min ba'dihi. Amma da an ka ce thumma ba'athna min ba'dihi rusulan, to shi ko thumma ba'athna min ba'dihim, ad-damir yarji ila ar-rusul. Mun gane wannan da kyau.
Ta fuskar harda an samu mafita, ta fuskar ma'ana kuma kaji dalili. To thumma ba'athna min ba'dihim ita ce munasaba, sai an ka turo bayan shuɗewar waɗancan manzanni ko Musa, Annabi Musa, wa Haruna da annabi Harun, ila Fir'auna wa mala'i, zuwa ga Fir'auna da mutanensa, bi ayatina, da ayoyinmu. Jiya mun faɗa, Ibnu Ashur ya faɗa cewa munasabar da yasa an kai atufin kissa Annabi Musa aka fitar da ita saboda shari'a ce mai girma. Kuma shi yasa za mu ga Qur'ani galibi in an kawo zancen Annabi Musa sai a kawo zancen Annabi sallallahu alaihi wasallama, in an kawo zancen Annabi sallallahu alaihi wasallam sai a biyo da zancen Annabi Musa, ko a fara da na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sannan Annabi Musa, ko Annabi Musa sannan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko a fara da zancen at-Taura sannan a zo zancen Alqur'ani, ko a zo zancen Alqur'ani sannan a taimi sannan a tahi at-Taura. Haka ne Qur'ani yana yawan muqarana irin wannan, yana ɗaya daga cikin abin da ake kira al-uslub al-Qur'ani. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma qadarullah haqqa qadri idh qalu ma anzala Allah ala basharin min shay qul man anzala al-kitaba alladhi jaa bihi Musa. Wani littafi kenan? التوراة. قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس كو يجعلونه قراطيس كو تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. أن قال بياني كمي كان التوراة. وهذا كتاب أنزلناه مبارك ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه. Da an kare da zancen Alkur'ani sai a Taura, ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da an kare da bayani kan shi sai a ce zuwa ga Annabi Musa, ko Annabi Musa sai zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka'ida ce mutarida, ka riƙe ta. Qur'ani yana da wannan uslubi wurare daban-daban. Am yaquluna iftara qul fa'tu bi ashri suwarin mithlihi muftariyat wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi'ilmi Allah wa an la ilaha illa huwa fa hal antum muslimun. Afaman kana ala bayyinatin min rabbih wa yatluhu shahidun min wa min qablihi kitabu Musa imaman wa rahma. Wallahi inda an ce abi ayoyin da suke cikin Qur'ani da irin wannan za ka yi ta ganin su suna da yawa. Da an kare zancen Attaura sai zancen Alqur'ani, ko Alqur'ani sai Attaura. Na dan baka misalai ne kawai sun isa haka nan, ko ko alamu sun isa ba? Yawwa, to kaji dalili. To thumma ba'athna min ba'dihim, Allah ce sai mun ka turo bayan su, su wa su manzanni, Musa, Annabi Musa. In tabe hum ala ramma damiri ne nawa? Jam'i nawa kenan, maza ko mata? To mata nawa ba aka mata ba a ce kuma wa min ba'dihin ba ala ramma taglibi janibin dhukuri ala janibin inath. Ha, to cikin annabawa akwai mata ne? Taglibi janibin dhukuri ala janibin inath, eh, nan ba ta shiga karatu in babu ka'ida wallahi zaka fada rami. Shi yasa ba wai so aka ka karanta ɗaya ba, hankalin ka ya zama to yana tare da kai. Shi ko in babu ka'idodin ilimin ba za ka gane karatu ba. To a nan sai ka ce ana ran mafihi khilafun, riƙe da kyau. Nan kana iya cewa a fatawar waɗansu malamai hum ɗin nan babu taglibi janibin zukuri ala janibin inath. In kuma an ka ce akan wani ra'ayi sai ka ce akwai taglibi janibin zukuri ala janibin inath, dan akwai malaman da suke ganin akwai mata annabawa. Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi, sun ka ce to wannan ya nuna ai mata wahayi. Maryam ma wasu na ganin ba annabi ya ce, don an ce Allah ya ce fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiya, shi ko baya zuwa sai ga mutane wanda suke annabawa. Amma zance mafi inganci, a'a, babu ba annabi ya mace. Wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim. Amma in kace to akwai wani ra'ayi shi na iya zuwa wannan, mun gane ko? Eh, a'a, ba wai baka tare da shi ba, ka san da akwai shi kuma ka san dalilan shi. Ina fata an fahimce ni. Sannan sai ka zaɓi wanda kake so. Thumma ba'athna, sannan mun ka tura. Ba'atha in tabe yana iya ɗaukar turawa, ba'atha ilaihi ko Sannan kuma ba'atha yana iya ɗaukar tayarwa daga mutuwa. Aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allah ba'da mautiha fa amatahu Allah mi'ata amin thumma ba'atha. Sannan tana iya ɗaukar tayarwa daga bacci, ba'athahu minan nawmi qalu ya wailana man ba'athana min marqadina, su sun sa tsammanin bacci ne suka yi. To Musa wa Haruna, Annabi Musa da Haruna, ila Fir'auna, zuwa ga Fir'auna, mun yi bayani dukkan wannan, wa mala'ihi, da mutanen sa. Riƙe da kyau, mala kalima ce tana nufin ashraful qaum, masu daraja, amma dan mala sai a ce mutanen sa, domin in manya sun shiga to yaran ma sun shiga ciki. Amma an kira su almala saboda daga mala'a na ya cika, saboda suna ɗaukan manya manyan riguna, kaga mutum ya baji ko yamla'una almajalis bi qamatihim alwafiya, suna aka gani in an zo a wuri, haka malamai sun kace. To an tura dai Annabi Musa da Haruna zuwa Fir'auna bi mala'ihi wa mala'ihi bi ayatina, da ayoyinmu. Ajiya mai Jalali ne ya kawo ce ayoyin nan a tis'u guda tara, ko ba karan ba ne? To tis'u ɗin nan an yi saɓani kansu, amma don wasu malamai suka ce biyar suna abin da cikin Suratul A'raf, fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama, kaji an samu biyar. Sannan kuma guda biyu al asa, an gane ko, wa ma tilka bi yaminika ya Musa, qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra, qala alqiha ya Musa, fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a, qala khudha wa la takhaf sanu'iduha sirataha al-ula wadmum yadaka ila janahika takhruj bayda'a min ghairi su'in ayatan ukhra linuriyaka min ayatina al-kubra idhhab ila fir'auna innahu tagha. Kaga nan an samu nawa? Biyu. Sun san nawa? Bakwai. Sai waɗansu malamai suka ce to guda daga cikin su shine falqul bahr, an gane ko? Sannan kuma na tara shine wato falqu almi alhajar, wa idh istasqa Musa liqaumihi fa qul nadrib bi asaka alhajar. Mun ji wannan da kyau. To amma duk dai sabanin da an ka samu a nan da an ka ce an tura Annabi Musa zuwa Fir'auna da ayoyin Allah, to banda at-Taura ciki. Jiya na faɗi wannan saboda Annabi Musa har an hallakar da Fir'auna ba bashi at-Taura ba, sai zaman to at-Taura tana daga cikin ayoyin da an ka ba Annabi Musa, amma ba zuwa Fir'auna ba. Mun ji wannan da kyau, don Allah ya ce wa dammarna ma kana yasna'u fir'aun wa qaumuhu wa ma kanu ya'rishun, an kare. To bayan wannan ne Allah ya ce wattakhadha qaumu Musa min ba'dihi min huliyihim ijlan jasad lahu khar, har an ka bashi at-Taura. Wa lamma raja'a Musa ila qaumihi ghadbana asifan qala bi'sa ma khalaftumuni min ba'di a'jiltum amra rabbikum wa alqa al-alwaha. Mun ji wannan da kyau. Au bi ayatina, da ayoyinmu, fastakbaru, ko sai suka yi girman kai. Ina fata an fahimce ni. Fastakbaru, sai suka yi girman kai. A cikin littafin Alqararatun Nahwiyya wa Tasrifiyya na Khalid al-Usaimi, daga safha ta 634 zuwa safha ta 638, da kuma safha ta 653 zuwa safha ta 650 da biyu zuwa da 53, ya kawo ƙa'idodi na lugha waɗanda an ka tattauna akan su akan a duniya. Mu riƙe da kyau. Siga ta istaf'ala, kaga istakbara ala wazni maza? Istaf'ala. To sai malamai suka tattauna, shin ya halatta kalima ta istaf'ala tadullu ala al-ittikhadh, ta nuna an riƙe abu? Domin mi? Domin waɗansu suna ganin kalima ta istaf'ala ba ta ɗaukar wato a ɗauki abu a matsayin abin riko, an gane ko? Majmal lugha alqahira sun kace ya halatta a ce mi istash'ara ar-rajulu ay labisa shi'aran, an gane ko? Ya sanya mayafi. To kaga wannan mas'ala ce wanda malaman lugha wasu ba su yarda da ita ba. Sannan shin ya halatta istaf'ala ta zo da ma'ana alhainunatu wad-dunu? Wazani na istaf'ala ya halatta ya ba da ma'ana alhainuna. Alhainuna daga alhinuna shine shin lokaci yayi, waddunu ko lokacin abu yayi kusa, ka af'ala, domin ita af'ala tana ba da ma'anar lokaci yayi kusa. Yanzu in ka ce ahsada zar'u, ma'ana abu ya kai lokacin da za a girba shi, ya shiga wannan lokaci. Shi yasa ake cewa ahramar rajulu, ya shiga harami ko ahramar rajulu, ya shiga cikin watanni masu alfarma, da raye yana raye ko da bai shiga can ba. Allah ma akwai wannan, ina fata an fahimce ni. To sai malaman lugha sun ka tattauna, wasu sun ka ce bai dace ba a yi amfani da istaf'ala ta nuna lokaci yayi kusa, amma malaman lugha suka ce a'a, babu laifi. Laraba suna cewa ahsada zar'u, suna cewa asraman nakhlu, Ma'ana dabino ya kai lokacin da za a yanka shi, shine asrama, domin asrama shay'a ay qata'ahu, ko ba haka nan ba ne? Dana waqtul hasad aw waqtu abin nan istahaqqa az-zar'u an yuhsad. To dai wannan zance shine abin da majma'al lugha ya tabbatar da shi. Kenan kana iya amfani da siga ta istaf'ala ta baka ma'ana ittakhadha shay'a, sannan kana iya amfani da istaf'ala ta baka ma'ana mi? Ta baka ma'ana alhainunatu waddunun. Shi yasa ma malaman lugha suka ce tana iya ɗaukan ma'ana ɗai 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 har zuwa 13. Istaf'ala ba ma'ana guda gare shi ba. To da haka sai ka riƙe. Fastakbaru, sai suka yi girman kai ko, wa kanu qauman mujrimin, suka kasance mutane waɗanda suke masu laifi. Kafin mu je aya ta gaba, abin da ya kamata balaga da take ƙarƙashin wannan aya, a cikin wani littafi na Mura'atul Maqam fi Ta'bir al-Qur'ani, Ustad Dr. Fadl Samarra'i, wanda yake kula da balaga ta Alqur'ani, sai yake cewa duk in kaga Qur'ani ya zo da wani abu a wani wuri, wani wuri bai zo da shi ba, ko sun yi kamanceceniya, to kana iya talammus na aujuhul balaghiyya. Yace a cikin Alqur'ani, cikin Suratu Yunus, Allah ya ce: "Thumma ba'athna min ba'dihim Musa wa Haruna ila Fir'auna wa mala'ihi bi ayatina fastakbaru wa kanu qauman mujrimin." Amma a cikin Suratul Mu'minun sai Allah ce: "Thumma arsalna Musa wa akhahu Haruna bi ayatina wa sultanin mubin ila Fir'auna wa mala'ihi fastakbaru wa kanu qauman alin." Kaga akwai bambanci ko? To kalmomin da an ka bambanta, me yasa dalili? Sai ya ce a cikin Suratu Yunus sai Allah ce: "Ila Fir'auna wa mala'ihi bi ayatina." Kaga an gabatar da waɗanda za a tura zuwa gare su. Thumma ba'athna min ba'dihim Musa wa Haruna, zuwa gaba, ila Fir'auna wa mala'ihi. Amma cikin Suratul Mu'minuna sai an ka gabatar da ayoyi, sai an ka ce: "Thumma arsalna Musa wa akhahu Haruna bi ayatina wa sultanin mubin", sannan ila Fir'auna wa mala'ihi ya zo baya. Mun gane wannan? To me hikimar da ta sa an kai wannan? Sannan kuma cikin Suratu Mu'minun sai an ka kawo sultan, bi ayatina wa sultanin mubin, amma can cikin Suratu abin nan Yunus ba a kawo shi ba. To me balaga? Sai malamai sun ka ce na balaga, taqdimul mursal ilaihim, da an ka gabatar waɗanda za a tura zuwa gare su a cikin Suratu Yunus, ya dace da siyaƙin suran ne. An gane ko? Domin an ce: "Thumma ba'athna min ba'dihi rusulan ila qaumihim", ko sai an ka ce: "Faja'uhum bil bayyinati." Kaga nan da an ka ce rusulan, sai an ka ce ila qaumihim, Musa wa Haruna ila Fir'auna wa mala'ihi faja'uhum bil bayyinati bi ayatina. Uslubin sura haka yake tafiya. Ban sani ko mun fahimta ba. To sannan kuma siyaki na cikin Suratul Mu'minun da an ka ce "Walaƙad ataina Musa alkitaba", an gane ko, "la'allahum yahtadun", ko ba haka nan ba ne? Alkitabu yana daga cikin ayoyin da anka ce an ba Annabi Musa. To kaga "Walaqad ataina Musa alkitaba", alkitaba ay alayat ne ko? To tunda an ambaci an ba Musa littafi, sabanin nan cikin Musa ba faɗa ba, to ya kamata tunda an ce an ba shi littafi a gabatar da lafazi na ayoyi akan waɗanda an ka tura zuwa gare su. Ban sani ko mun fahimta ba. To sannan kuma an ka ce wa sultanin mubin a cikin Suratu mi Almu'minun, amma cikin Suratu Yunus ba a faɗe shi ba. Sun ka ce to me yasa an ce wa sultanin mubin? Saboda cikin sura ta Almu'minuna an faɗi irin nau'i na bautarwar da an kai musu. Ba sani ko mun fahimta ba. Kaga an ka ce fasakbaru wa kanu qauman alina. Shi ko duk mutumin da aka ce yayi ulu fil ard, kaga yayi amfani da mi? Yayi amfani da as-sultan. Kuma sun ka ce anu'minu li basharaini mithlina wa qaumuhuma lana abiduna. Kaga nan tun da girman kansu ya bayyana, sai an kai amfani da kalma ta sultan dan a nuna babu girma wanda yake da iko wanda yake saman ikon Allah subhanahu wataala. Ina fata an fahimce ni. To amma wani na iya cewa, in ji Ustazu Dr. Fadil Samarra'i, ai an ce fastakbaru wa kanu qauman mujrimina, an ka ce kuma sun kasance abin nan mujrimai. To kaga ai kai an ce istakbaru, sai an ka ce a'a, shi zancen istikbar a nan an kawo shi, muna ganewa, amma sai a ce wa kanu qauman mujrimina. Amma can cikin Suratul Mu'minuna an ce wa kanu qauman alina, nan girman kansu ya bayyana. Shi yasa kaka ce to ai nan ma ya kamata a ce an yi amfani da kalima ta istikbar. To bai samu nan? A'a, saboda nan istakbaru ya fi yawa, Faqalu anu'minu li basharayn mithlina wa qaumuhuma lana abiduna. Shi yasa Allah fi amfani da kalima ta wato sultan a cikin, yayi amfani da kalima ta sultan a cikin mu'minun sabanin ta mujrimina, tunda ta mujrimina tana nufin sun yi banna. Shi yasa kuma galibin abin da an kai bayani a cikin suratul mu'minun girman kansu, galibin abin da an kai bayani cikin suratul Yunus shine mi? Shine ta'addancin su. Wajawazna bi bani isra'ila al-bahra fa atba'ahum fir'aunu wa junuduhu baghyan wa adwa, ko ba ga ba ne? Fama amana li Musa illa dhurriyyatun min qaumihi ala khawfin min fir'auna wa mala'ihim an yaftinahum wa inna fir'auna la'alim fil ardi wa innahu lamina al-musrifin. Kaga na ana zancan a bayyana bannan fir'auna ne, ganewa? To sannan magana ta wanda malamai suka kawo, sai an ka ce Musa wa akhahu Haruna a cikin suratul mu'minuna, amma nan ba a ce wa akhahu Haruna ba, ko ba haka nan ba ne? Sun ka ce saboda cikin suratul Yunus babu kalima ta al'ummu, Alaramma, kalima ta ummu babu ta. Ummu tana nufin mi arama? Uwa. To amma cikin suratul mu'minuna akwai ummu, waja'alna ibna maryama wa ummuhu ayatan. To kaga nan sai an ka ce wa akhahu, dan saboda yan uwan takan ta uwa, munasabar zikrul ummi ya dace da a faɗi zancen akhahu, duk da yake ita Maryam uwa Annabi Isa ce, ba uwar Haruna da Musa ba ce. Mun ji wannan da kyau, ka ji abin da malamai sun ka kawo. Ala ayyati hal, wannan shine bambanci tsakankanin su. Kuma mun ce dan an sifanta mutanen Fir'auna da mujrimina da musrifina da alina, duk ba matsala ba ne, duk waɗannan sifofi sun tattara akan su. Allah kai mu da tsari. To wannan aya haka mu dan ƙara gaba. Fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Na'am.
فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين.
Intabe, idan an ka ce ana cikin kissa annabi wane, ko da ba a faɗa ma munasaba tsakanin aya da aya ba, za ka gane dai kissa annabi wane ce. Ban sani ko mun fahimta ba, muna ganewa. Sai dai akwai wani abu mai muhimmanci da ban faɗa ba, shine uslubin alqur'ani. Uslubul qasasi fil qur'anil karim yana da manhaji da bincike da ake yi a kansa. Ana ganewa, qur'ani ba salo guda yake bi wajen kawo kissa ba. Wani lokaci na da uslubul ijaz, wani lokaci na da uslubul tawassut, wani lokaci na da uslubul wato abin nan albastu. An gane ko? Shine wato a yalwata bayani. Na biyu, qur'ani yana da uslubi wajen gabatar da kissoshi wanda ya saba mana kowa, dan irin kissoshin da ake rubutawa na mutane da waɗanda kaza da kaza, da irin kissoshin da ake ɗauka ai fina-finai da su, ba ɗaya suke da alƙur'ani ba. Shi ƙur'ani wahayi ne, babu kuskure cikinsa. Muna ganewa? To a nan dibo intabe, da an ka ce sun ba ba'athna min ba watlu alaihim naba nuhin, da kissa wa an ka fara annabi Nuhu, sannan an ka ce summa ba'athna min ba'dihi rusulan, kaga an kawo su dunkule, sannan an ka ce summa abin nan ba'athna Musa, duk da yake cikin suratul mu'min an ce summa arsalna Musa, saboda ita ba'athna ba'athna ita an ka amfani da ita cikin suratul Musa, amma ita ko arsalna ita ce an ka yi amfani da ita a cikin suratul mi, cikin suratul mu'minun. An gane ko? Walaqad arsalna nuhan ila qaumihi fa qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu afala tattaqun. Ko ba kana ba ne? Wa qala al mala'u min qaumihi alladhina kafaru atrafa abinnan thumma ansha'na min ba'dihim qurunan akharin thumma arsalna rusulana tatra thumma arsalna Musa. Kenan kowanne sura ta fi amfani da kalma, ita suratu Yunus ta yi amfani da ba'athna ba'athna, ita ko ta yi amfani da arsalna arsalna arsalna. Shi yasa kaga lafazin arsalna ya zo cikin kissa Annabi Musa a nan. Mun ji wannan da kyau. To a nan abin da muke son in ce, uslubul qasasi fil qur'anil karim, mun taɓa bayani kan wannan mas'ala amma ba zan tsawaita bayani ba. Shine dibo na an yi zancen annabi Nuhu, sai an ka ce manzanni bayansa. Su waye manzanni bayansa? Kaga nan ya zo a dunkule. In ka koma cikin suratul a'raf da cikin suratul, mu ɗauki araf ma ya isa, za ka gane su waye annabawan da ake nufi da cikin suratul mu'minuna. Su ne annabi wato Hud da annabi Salih da annabi Shu'aib. Mun gane ko? Dalili kuma sai an ka ce thumma ba'athna min ba'dihim Musa, saboda Musa ya zo ne bayan waɗancan. To rusulan ɗin nan alal aqalla sai ka sa Hudu ciki, don bayan kissa annabi Nuhu sai ta Hudu a Arafi, bayan ta Hudu sai ta wa? Sai ta Salih, bayan ta Salih sai ta wa? Sai ta Lut, bayan ta Lut sai ta wa? Shu'aib, bayan ta Shu'aib sai ta wa? Sai ta Musa. To waɗannan Manzannin da ba a kawo ba an ka ce rusulan, in ka koma cikin A'rafi misali da Hudu da sauran surori, sai ka gane su ne ake nufi da rusulan, duk da yake ba su kadai ake nufi ba. Shin mun ji wannan da kyau? To amma yanzu akwai wata mas'ala. Wani lokaci Qur'ani, dama Annabi Nuhu ta fuskar zamani, Qur'ani in yana kawo wa kissoshi, ana ganewa, in yana kawo kissoshi, intabe intabe, in Qur'ani na kawo wa kissoshi, wani lokaci yana kallon zamani, wani lokaci baya kallon zamani. Kaga yanzu misali cikin Suratul Araf sai an ka kawo Nuhu, bayan Nuhu sai an ka zo zuwa ga Hudu, kaza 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 kaza. In ka cikin Suratul Hud, haka nan na Nuhu ya fara zuwa, ko ba ka nan ba ne? Sannan Hudu, sannan Salih, ko ba ka nan ba ne? Kissa Annabi Ibrahim da shi ta Annabi Lut da kuma Shu'aib, haka ne ko ba haka ba? To amma ɗauki Suratul Anbiya'i, muna ganewa, in ka ɗauki Suratul Anbiya'i sai ka ga da an ka zo an ka fara da kissa wa an ka fara? Ban ji ba. Ibrahim. Ina fata an fahimce ni. Bayan Annabi Ibrahim sai wa? Ha? An ɗauke wuta. Annabi Ibrahim tare da Annabi Lutu yake, an gane ko? Daga an ƙare ranta Annabi Lutu sai an ka ci mi wa Nuhan idnada, sai ta mi min qablu. Intabe, kaga da yake Qur'ani ya san da ta fuskar zamani Annabi Nuhu yana gaban wancan, sai ce wa Nuhan idnada min qablu fastajabna lahu. Kaga ko da Annabi Ibrahima da Annabi Lutu da Annabi Lut, da Annabi Ibrahim da Annabi Lut, an gane ko, da Annabi Nuhu, waye gabace wani? Nuhu. To shi yasa sai ce min qablu. Amma nan cikin Suratu Hud bai ce ba min qablu, don saboda babu wanda ya gabace shi daga cikin, babu wanda ya gabace shi daga cikin annabawa. Mun gane wannan da kyau. To uslubul qasasi fil Qur'anil Karim yana da faɗi, yana da balagogi masu yawa. Bari mu diba littafi guda kawai zan ɗauka in yi bayani, daga nan sai mu wuce. Shine al maqasid shar'iyya inda al-allama al-sheikh Muhammad al-Amin al-Shanqiti, wato wata dirasa da aka yi ta bahthu takharruj na jami'a, doktor yanzu ma ya zan Doktor Yusuf bin Matar bin Salim al-Muhammadi, maqasid shar'iyya inda Sheikh Muhammad al-Amin al-Shanqiti. To daga ciki sai an ka zo cikin al-maqasid shar'iyya min al-qasas al-Qur'ani. Shin waɗanne hikimomi ne akwai akan kissoshin da Al-Qur'ani yake kawowa? Sai yake cewa in an kai istinbati game da bayanan da dai Shinqiti ya gabatar, sun da shi ma bayani ne yake yi, sai ya ce abu na farko bayanul murad bil Qasas al qur'ani. Me ake nufi da al Qasas al qur'ani? Wannan babu matsala, kisoshin da Alqur'ani Allah ya ba mu labarin su. Abu na biyu, al qasd min dhikri al Qasas al qur'ani. Me yasa Allah yake kawo kisoshi a cikin Alqur'ani? An gane ko me yasa? Sai yake cewa dan haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da anka ce kadhalika naqussu alayka min anba'i ma qad sabaqa wa qad atainaka min ladunna dhikra, kina Allah ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama labarin annabawan da sun gabata, li yubayyana bidhalika sidqa nubuwwatihi, dan ya nuna annabi ne la yaqra'u wa la yaktubu, bai taba ya an kai samu labarin mutanen farko. Shi yasa Allah ce tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha, ko ba ka nan ba ne? Zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayka wa ma kunta ladayhim id ajma'u amrahum wa hum yamkurun, ko ba ka nan ba ne? Abu na biyu da Allah yake ba Annabi sallallahu alaihi wasallam labari, bayanu haqiqatul amri, dan a bayyana haqiqanin al'amari. Shi yasa Allah ce zalika Isa ibn Maryam qawl al-haqq alladhi fihi yamtarun inna hadha al-qur'ana yaqussu ala bani Isra'ila akthar alladhi hum fihi yakhtalifun. Sannan daga cikin hikimomin da yasa Qur'ani yake kawo kissoshi, saboda akhdhul ahkam, abin da ake kira shar'u man qablana, laqad kana fi qasasihim, abin nan ba shi ba, tunda an ce abin fa bi hudahu muqtadi, an gane ko, qul la as'alukum alaihi ajra wancan. Sannan Allah ya kawo labarin mutanen da sun gabata, al-mau'izatu wal ibra, dan mu ɗauki wa'azi. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab ma kana hadithan yuftara. Daga ciki ana ish'arul khalqi wa tadhkirihim bi hajatihim wa faqrihim ila Allah subhanahu wa ta'ala ala dawam. Abinda sa ake ba da labarin al'ummomin da sun ka gabata, saboda a nuna ma mutane ko da suna da bukatuwa zuwa ga Allah, domin akwai abubuwan da baka san labarin su ba, baka san yadda suke ba, an gane ko? Don mi in ba Allah ya baka labari ba, kana sanin abin da ake ciki?
Sannan kuma abu na gaba, at-tafkir bi anna man kana ma Allah kana Allah ma'a. Daga cikin hikimomin da kusa Qur'ani yake ba da labarin al'ummin da suka gabata, a nuna maka duk wanda yake tare da Allah to Allah na tare da shi. Shi yasa duk matsalolin da kaga ka shiga, yi haƙuri, wal aqibatu lil muttaqina. Daga cikin maqasid shine tasliyatun nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, ayi lallashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa laqad istuhzi'a bi rusulin min qablik fa haqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablik wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak. Sannan daga cikin abin da yasa Allah yake ba da labarin kissoshi, ad-dilalatu ala anna al-ba'th haqqun, qiyama gaskiya ne, don ya ce wa kadhalika a'tharna alaihim liya'lamu anna wa'dallahi haqqun wa anna sa'ata la rayba fiha. Sannan kuma ana ba da kissoshi saboda mi? Mutum ya samu ya yi ma Allah da'a kuma zuciya ta tabbata. Wa rabatna ala qulubihim idh qamu fa qalu rabbuna rabbus samawati wal ard. Sannan ana ba da kissoshin mutanen da sun ka gabata saboda akwai abubuwa masu girma masu ban mamaki a cikin su. Tilkal qura naqussu alayka min anba'iha wa laqad ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati fama kanu bima kadzabu min qabl. Sannan cewa ana ba da kissar cewa duk wanda ya shirka da Allah to ya sani Qur'ani ya ba mu labarin babu waɗanda sun kai shirka da Allah sun kasha kuma sun bata. Wa rabatna ala qulubihim idh qamu fa qalu rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nad'u min dunihi ilaha laqad qulna idan shatata. Sannan kuma an ka ba da labarin nisan da sun kai. Sannan kissa tana ƙara maka imani da tabbata. Nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Sannan za a koya maka ladabi da yadda ake mu'amala. Ina fata an fahimce ni, cikin kissa sai ka gane wane yayi ba daidai ba, wane yayi daidai, ga yadda ake mu'amala da mutane. Sannan kuma a ba ku kissoshin waɗanda sun kai waɗansu ayyuka, kuma ku dage ku yi aiki. Walaqad ataina Dawuda minna fadla ya jibalu awwibi ma'ahu wat-tayr wa alanna lahu al-hadid an i'mal sabighatin wa qaddir fi as-sard wa'malu salihan inni bima ta'maluna basir. Gashi nan dai hikimomi daban-daban daban-daban cikin al-qasasul qur'ani. Wanga dai ya ishe ka in ka fayyace wanga bincike kai bahasi na masters ko doctora. Mun ji wannan da kyau. To kaji abin da yasa ake kawo war kisoshin annabawa. Falamma ja'ahumul haqqu min indina, Ibnu Ashur da ya zo bayanin munasaba kenan, ko da ba mu ce maka ba ga aya tana da alaka da kissa Annabi Musa, tunda cikin kissa Annabi Musa ne. An kare ko ba kare ba? Magana ta riga ta kare. To a nan riƙe lamma tana nuna an shafe wani abu. Ita kullum galibi in ka ga lamma tana nuna mi? Tana nuna an shafe wani abu. Domin da an ka ce thumma ba'athna, mun turo Annabi Musa, an gane ko, zuwa Fir'auna da mutanensa. To da aka tura su duk sai aka shafe komi da komi. Kamar yanzu misali in an ce an tura ka, in an ka tura ka kana buƙatar ka je ko baka je ba? Ai kana zuwa ko? To duk an shafe ina akwai labari da Allah ya dunkule. Ita lamma da ka gane ta riƙe alaran riƙe wani dunkulallen labari da a ciki. An tura Annabi Musa, kaga ba a yi bayanin ni Annabi Musa ya ce ma Allah ba. Da Allah ya ce ma Annabi Musa ka tafi, ya ce walahum alayya dhanbun, Allah fa na hoyi musu wabanna fa fa akhafu an yaqtulun, ko ba ga ba ne? Duk wannan bai faɗe shi ba. Ya an kai Annabi Musa ya zo, falan ma qada Musa abin nan, ya an kai Annabi Musa ya tafi, ya an kai Annabi Musa har ya shiga Misra, har ya kai ma inda Fir'auna, duk ba ai bayanin wannan ba. Kawai sai an ka cire an ka ce falan ma ja'ahumul haqqu min indina. Shine al-hasfu fil Qur'an al-Karim. Kadiba cikin al-Itqan fi ulum al-Qur'an ya kawo ka'idodin sa, banda lokacin da zan yi maka bayanin wannan. Amin amin. To falan ma ja'ahumul haqqu min indina, lokacin da gaskiya ta zo musu daga wajenmu, an gane ko, qalu inna hadha la sihrun mubin, sun kace lalle tabbas wannan sihiri ne bayyananne. Kaga Allah ce gaskiya ta zo musu, amma sai sun kace mi? Sihiri ne bayyananne. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ma mutanen Makka da Alqur'ani, sun kace mi? Sun kace sihiri ne. Akana linnasi ajaban, da shi sura ka ta buɗe, alif lam ra ko lam re ga mai abin nan, tilka ayatul kitabil Hakim, akana linnasi ajaban an auhayna ila rajulin minhum an anzir an-nas wa bashir alladhina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim, qala al-kafiruna inna hadha lasahirun mubin.
To su ma waɗanga falamma ja'ahumul haqqu min indina qalu inna hadha la sihrun mubin, sun ce sihiri ne bayyananne. A wani wuri Fir'auna ya ce qala lil mala'i hawlahu inna hadha la sahirun alim. A wani wuri kuma suna sun ce inna hadha la sahirun alim. To duk babu matsala, Fir'auna ya ce su ma sun ce. Shin shi ya fara faɗa sannan su suka fara faɗa, ko su suka fara faɗa sannan shi ya faɗa, ko a'a a wani lokacin Fir'auna ya fara faɗa sannan sun ka faɗa, sannan a wani wurin kuma da an ka sake fafatawa su suka fara faɗa, Fir'auna fara faɗa? Duk dai Qur'ani ya ba da labarin Fir'auna ya ce su ma sun ce, kuma babu matsala, suna iya cewa kuma Fir'auna na iya faɗa. Shin mun gane wannan da kyau? To falamma ja'ahumul haqqu min indina qalu inna hadha la sihrun mubin. Mai Jalalain ya ce kenan sihrun sihiri ne mubinun bayyananne, ay zahirun, wanda yake bayyananne. Ana mu je aya ta gaba, lokaci yana tafiya. Qala Musa.
قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم أسحر هذا ولا يفلح الساحرون.
Idan baka son ka sha wahala wajen ilmul munasaba, sai ka ce nan sun faɗi magana, Annabi Musa ya musu raddi, ba shikenan ba? Falamma ja'ahumul haqqu min indina qalu inna hadha la sihrun mubin. To nan da anka ce qala Musa ataqulu lil haqqi lamma ja'akum, ay radda Allah, radda Musa alaihim. Ina fata an fahimce ni, ala hadhihi al maqula al kadiba. Ina fata an fahimce ni. Kaga ba sai ka sha wahala ba, sai ka ce Annabi Musa ya musu raddi, ko ba ka nan ba ne? Yawwa. To da an ka ce qala Musa ataquluna lil haqqi lamma ja'akum, kana iya cewa kenan nan Annabi Musa yayi raddi na ga maganar da sun ka faɗa. Ya isa, ba sai mun sha wahala ba, tun da dogon larabcin nan yana tsaye da mu wani lokaci. An gane ko? To qala Musa cikin Jalalaini sai kawo Annabi Musa ya ce ataquluna lil haqqi lamma ja'akum, shin za ku ce ma gaskiya lokacin da ta zo muku innahu la sihrun, ku ce ma gaskiya sihiri ce? An gane ko? A sihrun hadha, yanzu wannan ne sihirin? Eh? Wa qad aflaha man ata, ko wa qad aflaha man ata bihi, wanda ya zo da shi aflaha yayi ni, wa qad aflaha man ata bihi, wanda ya zo da shi ya rabauta, ko wa abtala sihra sahara, kuma ya bata sihirin masu sihiri, wala yuflihu sahiruna, kuma alhali ko masu sihiri ba su ni ba sa cin nasara. Kenan nan shi mai Jalali kamar ya nuna ba Annabi Musa nan lokacin da an ka fafata ne ya kai masu sihiri ƙasa, ya ce to yanzu a sihirun hada, kun ce sihiri ne, to mai sihiri garin jaya waɗannan masu sihirin naku? Ya ce wal istifham fil mawdi'aini lil inkari, duk tambayoyin da an kai a sihirun ha ataquluna lil haqqi inkari ne. Yanzu Annabi Musa ce ataquluna lil haqqi, yanzu gaskiya ta za ku ga ma irin wannan mummunan magana. An gane ko? A sihirun hada, yanzu wannan sihiri ne. Wala yuflihu as-sahiruna, kuma a taɓa ganin inda mai sihiri ya ci nasara ba. In an ce mai sihiri bai cin nasara, ba wai ana nufin farko ba. An gane ko? Tana yawa mai sihiri ya wani dan shinshin don shi sai a ga ya dan samu yan kuɗaɗe, ko ba haka nan ba ne? Amma ƙarshen rayuwarsa ya zai ƙari. Idan muka duba cikin littafin As'ilatul Qur'anil Majid wa Ajwibatuha, ya zo da mas'ala cewa a ƙarƙashin wannan aya da an ka ce qala Musa ataquluna lil haqqi lamma ja'akum, wasu ƴan malaman balaga sai su ce a to ai babu mutabaqa tsakanin tambaya da amsa. Ina fata an fahimce ni. A tambaya ta 400 da abin nan ne da 30, ya ce fa in qila, idan aka ce kaifa qala Allah qala lahum Musa alaihi salam ataquluna lil haqqi lamma ja'akum asihrun hadha ala tariq al istifham, ai shi Annabi Musa tambaya ce yayi musu, ko ba kana ba ne? Wa hum inna ma qalu dhalika ala tariq al ikhbar, su ko labari sun ka ba su, sun ka ce inna hadha la sihrun mubin. Kaga inna tufidu at-tawkid, hadha la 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 tawkid, sihrun kuma sun ka kara da mubinun, kaji wani ta'kidi, kuma sun ka kawo jumla ismiya mubtada'uha ismun wa khabaruha ismun tadullu ala thubut min kilal janibayn. To su labari sun ka bayar, shi ko Annabi Musa sai ya maida abin ala tariqatul istifham. An gane ko? Yace falamma ja'ahumul haqqu min indina, ya ce to qulna, in malamin balaga ya ce ma babu alaka tsakanin da abin da sun ka faɗi da abin da Annabi Musa faɗi, tunda su labari suka kawo, shi ko tambaya yi. Yace qulna fihi idmarun taqdiruhu ataquluna lil haqqi lamma ja'akum inna hadha la sihrun mubin.
An gane ko? Yanzu za ku ce ma gaskiya sihiri ce bayyananne kamar da cikin Jalalaini. Qala asihrun hadha, sai Annabi Musa ce yanzu wannan shine sihiri. Lamma, an gane ko, qaluhu lima qaluhu, ga abin da sun ka faɗa. Falistifhamu min qawli Musa alaihi salam la maf'ulan li qawlihim. Kenan asihrun hadha ba wai da anka ce qalu inna hadha la sihrun mubin ba. Qala Musa ataquluna lil haqqi lamma ja'akum, ko asihirun hadha, shi asihirun hadha magana Annabi Musa ce ba magana su bace. Dan ka gane al-fasl wal wasl. Ataquluna lil haqqi lamma ja'akum sihrun, asihrun, falamma ja'ahum al haqqu min indina qalu inna hadha la sihrun mubin. Wannan ita ce magana su. An gane ko? Qala Musa ataquluna lil haqqi lamma ja'akum asihrun hadha, ay qala Musa asihrun hadha wala yuflihu as-sahirun. Kenan sai zamanto magana Annabi Musa ce ba magana su bace. Dan haka kakka zo in kana karatun balaga ka ce kai wannan wurin fa ma'ana ba ta fitowa, baka gane ba ne, ko ma ka ɗauki littattafai malamai su mika bayani. To Annabi Musa ce asihrun hadha, shin yanzu wannan sihiri ne? Wala yuflihu as-sahirun, sannan su masu sihiri ba su taɓa cin nasara ba. Allah ce wala yuflihu as-sahiru haythu ata. Kafin mu je aya ta ƙarshe wadda za mu ɗauka a nan, shine cewa akwai abu guda da ya kamata mu fahimta. Jiya na faɗi wata magana amma kowa yalla ya manta ko wani hankalin shi ya ɗauku. Alaramma mun ka ce wani lokaci sai a ce Haruna wa Musa, wani lokaci a ce Musa wa Haruna, ko ba ka nan ba ne? Kuma mun ka je lokaci a ce Musa wa akhahu. To shi wa akhahu mun yi bayani, mun ce saboda kalimatul ummu ta zo cikin Suratul Mu'minun, kaga galibi kalima ta ummu kuma tana da ukhuwa, shi yasa ce qala yabna umma la ta'khudh bi lihiyati, ko yabna ummi, sabanin qira'at, la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si, ko haka nan ba ne? Ai kaga dan uwansa ne. To amma da me yasa Qur'ani lokaci ce Musa wa Haruna, lokaci Haruna wa Musa? Cikin Taha, fa ulqiya as-saharatu sujadan qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa. Amma kuma lokacin nan kusa an ka ce rabbi Musa wa Harun a cikin Araf. To ya an kai haka? Sai malamai suke cewa na farko ita a Arafi da an ka ce rabbi Musa wa Harun, minan nahiyar lafziyya, mura'atul janibul lafzi, saboda ayoyinta suna karewa ne da nunun da nunun na gaba da na baya, ko kuma da mimun, sai zaman to ana son su kare da guda. Kaga fa waqa al haqqu wa batala ma kanu ya'maluna, ma kanu ya'malun, fa ghulibu hunalika wanqalabu saghirin wa ulqiya as-saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Ita ko Taha, an gane ko, tana karewa ne da alif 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 alif, minan nahiyar lafziya muke zance, ina fata an fahimce ni. An gane ko? Fa ulqiya as-saharatu sujadan qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa. Ayoyin da ke gabanta qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa qala bal alqu fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takhaf innaka antal a'la wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u innama sana'u kaydu sahir wa la yuflihu as-sahiru haythu ata fa ulqiya as-saharatu sujadan qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa. Min an-nahiya al-lafziyya, amin. To kuma min an-nahiya al-ma'nawiyya sai sun kace can wato kissoshi da suke kawo da kyau na cikin Isra'iliyat ne, ba tabbas ba ne. Suna ganin ta fuskar shekaru Haruna ya fi Annabi Musa shekaru. An gane ko? Kenan inda an ka gabatar da Haruna akan Musa saboda mi? Saboda ya fi shi shekaru. An gane ko? Inda an ka gabatar da Musa akan Haruna saboda asalin annabtar ta Annabi Musa ce ya roƙan ma Fir'auna, ya roƙan ma Haruna, wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma yarid an yusaddiquni. Kaji dalilin da yasa an kai at-taqdim wa at-ta'khir al-ramma. Ka gane? In ka yarda ka yarda, in baka yarda ba kuma malamai sun ka faɗa, ni na yi gaba. Asihrun hadha wala yuflihu as-sahirun. Muje aya ta ƙarshe ala ramma. Qalu aji'tana.
قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكما الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين.
Na'am, idan muka duba mun ce in kana cikin uslubul qasasi baka buƙatar In dai kissa annabi wane ce, sai ka ce duk cikin kissa gudana, daga nan an tashi zuwa nan, daga nan zuwa nan, ko ba haka nan ba ne? Ko kuma ka ce a'a, nan uslubul muhawara, riƙe da kyau, Qur'ani in yana kawo uslubul muhawara, in an ce uslubul muhawara, uslubi na tattaunawa, to ana iya kawo wa wawun, kuma ana iya mi ba za a kawo wawun ba. Dan haka nan in ka ga dama sai ka ce nan muhawara ce tsakanin Musa da Fir'auna da mutanensa, ba ta buƙatar sai an kawo wawun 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 wawun. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamuna. Qala, an cire wawun, an cire wawun. Muna ganewa? Shi yasa Qur'ani yake amfani da wannan. To kaga da an ka ce qala Musa ataquluna lil haqqi lamma ja'akum asihrun hadha wa la yuflihu as-sahirun, sai an ka ce qalu aji'tana, ba a buƙatar sai an kawo wawun, wa qalu aji'tana, kenan sai zaman to uslubul muhawara ne, ana magana ne ana mayarwa. Wanga dai in ka ɗauke shi ya ishe ka, ba sai mun kawo kuɗin littafai guda uku na munasaba ba. Mun ji wannan da kyau ko? To bari mu shiga cikin Jalalaini mu ga mi ya kawo, saboda wannan aya tana da in sauran bayanai. Qalu, sun ka ce aji'tana, shin ka zo muna, litalfitana, dan ka juyar da mu. Lafata yalfitu, an gane ko? Ya juyar da shi, an gane ko? Iltafata kuma ya juya da kanshi. Tun ka ce ka zo ka juyar da mu ko litaruddana, in ji mai Jalali, don ka mayar da mu amma wajadna alaihi aba'ana, ga abin da mun ka iske iyayenmu suna aikatawa. Kaji hujjar su, an gane ko? Wa takuna lakum al-kibriya'u fil ardi, ko kuma wata qira'a wa yakuna lakum al-kibriya'u fil ard. Kaga wani in yaji an ce wa takuna ko wa yakuna, bi zai ce? Sai ce a'a, ai shi alkibriya'u mu'annas ne, kenan wa takuna lakum alkibriya'u shine daidai. Amma in an ce wa yakuna lakum alkibriya'u, sai ce mi? Sai ce kuskure ne wannan, shirme ne. Ita qira'a tana da nata tsari. Shi yasa malaman nahawu waɗansu waɗanda ba su san yadda ilimin nahawu yake ba, saboda ilimin nahawu sai ka yi zurfi, ka san mazahib, ka san mi ka'idodi, ka san kuma qira'at, saboda qira'a tana iya saba ma nahawunka. Kuma in qur'a kai na zaka saba ma Qur'ani, in kai zo da nahawunka sai mu watsar da shi mu riƙe Qur'ani, dan Qur'ani ne tabbas, kai ko tunaninka hayaniya ce. Don haka Imamu Shu'ba daga cikin qurra'ul ashara ya karanta wa yakuna lakum al-kibriya'u, ya kawo shi mi? Kaga alkibriya'u mu'annas ne, amma da yake mu'annas ne mi majazi ba haqiqi ba, an gane ko? Abu na biyu kuma fusila bainal fi'li wa baina amilihi. Kaga an ka ce wa takuna lakumal kibriya'u, ba a ce ba wa takuna al kibriya'u lakuma ba. Kaga gashi mu'annas wato ghairu haqiqi, sannan kuma mi fusila bainahu wa bainal jar wal majrur, kenan ya halatta a ce wa takuna lakumal kibriya'u ko wa yakuna lakumul kibriya'u. Kaga ana iya cewa, an gane ko, ja'a insanun, ko a ce mi ja'at insanun, domin lafzul insani yasduqu ala dhakari wal untha, ko a'a bin nazar ila al-lafza, domin hunaka an-nazru ila al-ma'na wa hunaka an-nazru ila al-lafz. To kaga in baka san wannan ba, sai ka zo kai ta ganin wasu ayoyin cikin Qur'ani, faman ja'ahu maw'izatun min rabbih, ba ja'ahu ya ce ba, to ai babu ta'un. Kuma ya ce ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum, nan ya kawo ta'un. Kai larabcin ma baka sani ba, dan Qur'ani shine a ƙarshen larabci. Da ka saba ma Qur'ani, komi ilimin ka, ko professor professoshi na duniya na nahau kake, in ka saba ma Qur'ani, mun riƙe Qur'ani dan Musa wallahi ka faɗi. To sun ce litalfitana amma wajadna alaihi aba'ana, don ku juyar da mu daga abin da iyayenmu suke akan shi. Wa yakuna lakum al-kibriya'u, ko wa takuna, wa yakuna ita ce qira'a ta Shu'ba, wa yakuna lakum al-kibriya'u, kenan al-mulku shine mulki, fil ardi, kenan sai mulki ya zamanto naku. Ardu Misr, nan ƙasa, ƙasan Misr ake nufi. Bayani cikin Alwujuh wan Nadha'ir na Addamaghani ya kawo ƙasa tana ɗaukar ma'anoni daban-daban. Wa ma nahnu lakuma bimu'minin, sun ka ce mu ba za mu yi imani da ku ba. Kaji abin da sun ka kawo. To a nan kafin mu je wagga aya tana yiwa gobe Allah kai mun rai mu dan fara da ita sannan mu wuce, shine cewa tana ɗauke da waɗansu abubuwa waɗanda duk mai da'awa ya kamata ya hankalta musu. Na farko sun ce litalfitana amma wajadna alaihi aba'ana. Dan adam yana tutiya, muna ji da kyau, yana tutiya game da abin da iske iyayen shi suna aikatawa. Shi ke sa wadda yawan mutane sai su zan yan ra'ayin riƙau sai su halaka. A'a, dan ka iske babanka na abu, za a duba a gani shin abin nan mai kyau ne ko ba mai kyau ba ne, dalili ya yarda da shi ko bai yarda da shi ba. In ba haka ba za ka bata. Ayoyi kuma suna bayani kan wannan.
Watlu alaihim naba Ibrahim idh qala li abihi wa qaumihi ma ta'budun qalu na'budu asnaman fanadhallu laha akifin qala hal yasma'unakum idh tad'un aw yanfa'unakum aw yadurrun qalu bal wajadna aba'ana kadhalika yaf'alun. Kaji hujjar su. To dan babanka na abu ba shi ke nuna yana daidai ba, sai an duba in hujja tana tare da shi. An gane ko? Amma in babanka yana akan gaskiya, to kai koyi da shi. Wattaba'tu millata aba'i Ibrahim wa Ishaqa wa Yaqub ma kana lana an nushrika billahi min shay. Shi yasa malaman aqida sun kace at-taqlidu hijabul aqli. Kwaikwayo ba tare da sanin dalili ba yana sa hankali bai aiki. Saboda ka iske mutane na yi, shikenan sai kai ta yi. To ai kakanka walki shi ka sa ko walki ka samu gani. Sannan kuma abu na biyu, wa takuna lakum al-kibriya'u, nan ma shi ma wani mawdu'i ne alaramma, al-ittihamat allati tuwajjahu ila ad-du'ati ila Allah. Duk in ka zo za ka yi da'awa, to za a shirya maka ittihamat, ma'ana a yi ta zargin ka da wasu abubuwa. Wai ka ji Annabi Musa da Haruna ni sun ka zo nema, wai ka ji mulki ne suke son su ƙwace. Shi yasa da ka fara wa'azi sai a ce a kai son da yake hitara jama'a, shi ma so shi kai samu wani dan matsayi, yalla ku dan bashi wani matsayi. Ina fata mu ne, waye ga matsayi yake nema? Yaushe Allah zai baka Qur'ani izib 60 wanda duk duniya ba mai iya ba? Shi wanda ake cewa zai baka girma fa, shi wata na yiwa bai da izini guda ga kai, kai mai 60 mai guda shi baka girma, baka da hankali na girman mi za a baka? Allah ya kare baka girma. Shi yasa in kana da'awa wai zancen matsayi bai kota su ba, ma'ana za a rinka maka ittihami. Kaga na an ce wa takuna lakum al-kibriya'u fil ard, ku raba mu da iyayenmu kuma ku zo ku ƙwace mulki, wai shugabanci ake nema. Ni za a yi da shugabancin duniya? Yau kana samun shugabancin duniya, kana buɗa an baka matsayi yau, kana buɗawa a internet in kana da shafi sai kaga zagi 1000. Ko shugaban ƙasar Amerika kake sai an zage ka a duniya yau, ko ya isa hana zage shi? To me cikin mulkin? Sai an zage ka, sai an ci mutuncin ka. Don haka wannan shi neman girma ba a, in dai ana da'awa don Allah, shi girma in ma ya zo to sai dai a taimaka ma mutane, amma ba ana buƙatar shi ba ne, ban ga ba abin da za a yi da shi ba. Ina fata an fahimce ni. Sannan kuma sun ka ce wa takuna lakum al-kibriya fil ard. Na uku kuma al-maka'id, wanda za su zo shine a shirya maka makirci. Tana koyar da mu wannan, an gane ko? Za a shirya maka makirci, makirci wanda ake gani da wanda ba a gani. Shi yasa duk mai da'awa za a iya shirya mishi abubuwan da aka shirya ma annabawa. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Sannan za a yi amfani da yan fito na fito. Kaga nan Fir'auna sai da ya nemo masu sihiri ya ce su zo a kara da Annabi Musa. Haka ne waɗanda ba sa son gaskiya cikin masu kuɗi da masu mulki za su yi ƙoƙari su haɗu da waɗansu malamai waɗanda ba na gaskiya ba saboda a zo a taushe gaskiya, kuma Allah zai nuna musu ba su isa ba. Wagga aya akwai ɗan sauran bayani an ramma, amma dai mu barta haka nan. Ko yanzu dai mun ɗan samu abin da mun ka samu. To ne kamata mu ja burki. Abin da muka faɗa ya zama to dai Allah shi ba mu lada, wanda mun kai kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.